Kibiyar ajali, kibiyar ajali, kibiyar ajali.
Yes, why?
Bafansi ne. Yala, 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 me bata maka riga ka?
Akwai matsala.
Wace matsala kuma?
Babba.
Me ya kawo ta ɗakin ka?
Ban sani ba.
Waye kashe ta?
Wallahi shi ma ban sani ba, Badura.
A mun samu kiran gaggawa nan hotel din cewa an yi kisan kai.
Kisa kuma a nan hotel din?
Of course.
Kana taku ɗaya na biyu a lahira za ka baƙunta.
Fadil mutumin kirki ne, kai ma ka san haka. A cikin abubuwan da Fadil zai iya yi, banda kisan kai.
Shikenan Badura, zan tafi sai gani na biyu. Amma kake tunanin kin yi nasara a kaina, saboda ba a gane jarumi har sai yaƙi ya ƙare.
Na yarda da tarbiyyar Fadil 100%, amma ban san me zan ci akan wannan kes ɗin ba. I'm confused.
Ina Fadil?
Wallahi ban san inda yake ba.
In charge.
Da Allah kanka tafar min da abba na.
To me kuke nema da ni da kuka kana nan kuka ɗaure ni?
Lokaci yayi da ya kamata ka san komai, Fadil.
Nan tsibirin a kewaye kake da yarana. Mutuwa za ka sewa kanka kana da kuruciyarka.
Kibiyar ajali, kibiyar ajali.
Nazir Ciroma, duk irin dambarwar da aka yi a baya baki rabu da shi ba. To na gaya miki ba za ki aure shi ba, ko shi kaɗai ya rage namiji. In shi ne autan maza sai dai ki haƙura da aure. Kin ji na gaya miki, ki tashi ki shiga ciki ki cire wannan rigar ki canza kayanki.
Har cikin gida yarinya ta zo ta ɗaiɗaita mu, ta wulaƙanta mu da wuƙar ta tsirara, an tana cewa sai ta kashe ki dan naci masifa, ki ce ke ba za ki rabu da shi ba, yana son ki. Wani irin so ne wannan? Ba za ki tashi ba kike faman juyi? Ina amfanin baɗi ba rai? A gudun da ba za a tsira ba, kwanciya ta fi shi.
Malam Shitu, ya dawo ne?
Eh, ya dawo tun ɗazu.
Bari in je ni.
Daga ina kike? Tambayar ki nake, daga ina kike?
Daga.
Ashe baki da hankali ban sani ba? Ashe ke sakarya ce ban sani ba? Ashe ke wawiya ce ban sani ba? Wa baki dama ki fita daga cikin gidan nan ba tare da kin nemi izini na ba?
Babu kowa.
Okay, good. Zaman kanki kike kenan da za ki fita daga cikin gida ba tare da kin tambaye ni izini ba ko?
A'a.
Ina so ki gano wani abu. Duk haukan da kika je kika aikata da rashin hankalin da kika yi ya dawo kunne na. Ina so ki ƙara gano wani abu, Zainab. Ni ba haka nake ba. Kuma ba zan yadda da wannan hauka da rashin hankalin irin naki ba.
Duk abin da na yi, na yi ne akan gaskiyata, kuma na yi ne domin na kare aurena.
Sun yi don ki kare aurenki. To ina so ki gane wani abu. In kina tunanin kin yi ne don ki kare aurenki, idan kuma kina tunanin ne kin yi ne domin na gane ko kuma yarda cewa kina so na, to wannan haukan lalata miki aurenki zai yi.
Lalata min aure na fa ta so ta yi. Ni kuma sai in zauna ina zuba mata ido ina kallon ta?
Wannan abin da kika yi, idan kina tunanin daidai kika yi, to ba daidai kika yi ba. Idan kuma kina tunanin kin yi ne don ki hana ni ƙara aure, to ki sani wannan haukan Ba zai hana ni ƙara aure ba. Idan kuma kina zaton kin yi ne don ki gyara aurenki, to ki sani lalata miki shi ma zai yi. Idan kuma kina tunani kin yi ne don na yadda na gane cewa wai kina so na, to ki sani wannan abin tsana ke samun a cikin zuciyata. Ba zan ce ki daina ba, ki ci gaba, amma ki sani za ki ga abin da zai faru.
Abban Jiniyo, yanzu dama za ka iya raba kanka biyu ka baiwa wata rabon?
Idan kika ci gaba da hauka ba, idan kika ci gaba da bin Rukayya har gida kuna tashin hankali ba, komai zai iya faruwa, Zainab.
Kai ma ka rabu da ita mana, ni ma sai in rabu da ita.
A'a, na gaya miki cewa ni ba son ta nake ba, amma shine kika karita ni ko kika ɗauke ni sakarai. Da kin kashe ta fa, ni babu ruwana, ke hukuma za ta kama. Wallahi zan miki kashedi, Zainab. Kuma na ƙarshe, duk ranar da kika sake fita daga cikin gidan nan ba tare da ni na baki dama ba, za ki ga abin da zan aikata miki.
Wannan ce matsala ta farko da ta fara haɗa ni da Abban Jiniyo tun bayan aurenmu. Ya gaya min maganganu waɗanda ban yi zaton su ba.
To amma ya aka yi san kin je gidan Surƙayya? Wa ya faɗa masa?
Bayan mun baro gidansu ni da Farida, kafin mu ƙaraso gida ta kira shi a waya ta sanar da shi.
Ok.
Amma ka san me zai baka mamaki?
A'a.
Duk wannan abubuwan da ya faru ba shi ne tayar min da hankali ba.
Kamar ya?
Kamar yadda na gaya maka.
Kina nufin akwai abin da ya fi tayar miki da hankali wanda ya fi wannan ne?
Akwai mana. Akwai abin da ya ɗaga min hankali.
Menene?
Da yammacin wannan ranar wata mummunar waya ta faru marar daɗi.
Hello?
Sunana Ruƙayya.
Waye bai san ki ba, shegiya tambaɗaɗɗiya watsatsiya.
Ni yanda kika ga dama ki faɗe ni, amma ki sani ni da ke duk ɗaya muke.
Ƙarya kike yi, ba ɗaya muke ba. Ni ba akuya bace, sannan kuma ni ba karya bace.
Me bambancin? Ni ita ce kenan?
Ita ce mana.
Kin yi sa'a mahaifinki baya nan, amma wallahi da sai na tara da shi kuma sai mun haihu.
Wallahi ko mahaifina yana nan ya fi ƙarfinki.
Shikenan, tunda mahaifinki baya nan, zan tara da mijinki don na nuna miki ni lalatacciya ce.
Ba zai taɓa biye miki ba, asararriya lalatacciya.
Ba damuwa, ki ci gaba da siffanta ni da munanan siffofi son ranki. Amma wallahi ki sani duk irin zafin da ciwon da zan ji, amma sai kin fi ni ji.
Kin ci ƙarya kin kwana da yunwa, tsinanniya fasika fajira. Wallahi rayuwarki yanzu na fara baƙanta ta. Har sai na dangana ki da kabarinki.
Zan gaya miki wani magana, ki buɗe kunnenki da kyau, ki saurare ni, sannan kuma ki haddace ta, kar ki manta. Haka nake so.
Ke bari ki ji, ko mutuwa kika yi ba zan ƙyale ki ba. Zan ci gaba da binki da munanan addu'o'i.
Zan nuna miki na fi ki iya shege. Wallahi ko ban auri mijinki ba, sai na raba ki da shi. Idan hakan kuma bai yiwu ba, to zan shiga malamai da bokaye, wallahi sai ya tsane ki fiye da yanda ya tsani mutuwansa. Na san kin ji ni, ina so ki haddace wannan. Kar ki taɓa mantawa, sai ta faru koman daren daɗewa. Zainab Wakili.
Duk abin da kika faɗa daidai nake da ke, zan iya miki. Hello? Hello?
Shikenan, ga amsa abin da muke nema nan ta bayyana.
Wannan magana ta tsaya min a rai, ta tayar min da hankali, amma ban taɓa gaya wa kowa ba sai kai.
Kin faɗa wa Yaya Nazir yadda kuka yi da ita?
Na faɗa mishi.
Me ya ce miki?
Ke da
Ni da budurwarka mana.
Wace daga ciki?
Ya dace kai min wannan tambayar? Ka kyauta kenan?
Ni ba da wata manufa na tambaye ki ba. Na tambaye ki ne kawai domin na san wace ce kuma na san me zan yi a kai.
Kinga, ki dakata da kukan nan. Ki gaya min abin da ya faru sai ki ci gaba da kukan.
Haka zaka ce in tsaya da kukan in gaya maka abin da ya faru? Ba ma lallashi na za ka yi ba ka kwantar min da hankali.
To ko na ce ki shiru ma ba yi zaki ba.
Kawai ka rabu da ni.
A'a, ba za a yi haka ba. Ki haƙuri ki gaya min ke da wace ce.
Rukayya ce.
Rukayya kuma me ta yi miki?
Ta yi min alƙawarin cewa sai ta shiga bokaye da malamai ta raba mu. Ko kuma ta yi min abin da za ka tsane ni.
Kar ki ɗauki wannan maganar da gaske. Duk abin da Rukayya za ta yi ba ta isa ta raba mu da ke ba. Don haka ina so ki share hawayenki kawai. To ki murmusa mana.
Hujja, hujja, hujja. Waja, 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 waja na samu.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry farin cikin masu gida.
Dan Allah uwa, ina neman shagon Baba Gana ne, Borno Family, inda ake sayar da turare.
Allah sarki, ni ma yanzu haka daga can nake.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
Kaga na sake dawo.
Eh Hajiya, na kin sake dawowa.
Wow, masha Allah. Lalle kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Baiwar Allah, ai yadda nake jin shagon nan ya wuce haka ma. Kai. Ina da tabbacin zan samu dukkan abin da nake buƙata a cikin shagon nan.
Insha Allah Hajiya, duk abin da ake so za a samu da izinin Allah.
Bawan Allah, ni amarya ce da zan amarce nan da wata 2, shi yasa na zo ka bani turaruka na gida, na kaya, na shafawa, kai har da wanda zan sa a ƙofar gidana domin samun inganci a cikin zaman aure na. Sannan kuma abu mafi mahimmanci, ka haɗa ni haɗi na musamman.
Wannan ita ce Kabasa spray. Ana fesa ta cikin wardrobe kamar kayan ki an kawo miki daga wajen dry cleaning kin jera su, sai ki bi su da wannan Kabasa spray din duk ki feffece su haka. Sai wannan sabulun na Dilka ne. Kawai zaki ajiye shi a bayi kullum ki riƙa wanka da shi da safe da daddare. Idan kin yi sati ɗaya kina wanka da sabulun kamar kin yi dilka. Wannan kuma na chef ne, zaki ƙara chef in kana so ka ƙara chef ɗinka sai ka yi amfani da wannan. Shi ma ɗaya da safe ɗaya da daddare, kwana 3 yake fara aiki. Sai wannan na breast ne, shi kuma ci haba da safe da daddare ko da sun kwanta. Haka zalika wannan kuma jigidar kawai zaki ɗaura a baki ta Maiduguri ce, akwai sinadarai da a cikinta. Ok, sai wannan royal jelly na shekara ɗaya ne, ana iya baki rabi ko kuma tunda ke amarya ce kawai ki sai kwantina ɗin gaba ɗaya. Zaki sha ɗaya da safe ɗaya da daddare, yana sumucin lumi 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 haka zaki ga jikinki ya koma. Ok, to ga farar humra. To ai nesa ce ta zo kusa Hajiya. Ai idan kika zo shagon Baba Gana duk kayan da kike samu Dubai ko Saudiya muna kawo su da insha Allah da izinin Allah kuma cikin farashi mai sauƙi.
Adres ɗinmu yana nan a Central Market da ke garin Katsina, number G1 A1 26, wato Baba Gana Arabian Perfume.
Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.
Gari ya waye, kowa ya fito neman abincinsa. Ni kafinta ne, ina aikina cikin kuzari. Ni maƙeri ne, ina aikina ba tare da wata fargaba ba. Mu masu bugu ne, muna yin aikinmu cikin kuzari da annashuwa.
Ni mai walda ne, ina aikina cikin armashi. Ni bakanike ne, ina aikina cikin kuzari da jin daɗi. Ni mai sai da nama ne, ina yin aikina cikin walwala da jin daɗi. Ko kun san madarar Rizoli Creamer ita ce sirrin duka waɗannan nasarori?
Rizoli Creamer Rizoli Creamer ita ce zaɓina.
ita ce ta ƙwarai.
Kuma ku nemi taku idan kuna son ku kasance cikin nishaɗi da annashuwa. Rizoli Creamer ita ce ta ɗaya.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Waja, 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 waja.
Haka ya ɗauki maganar wasa. Na yi iyayina domin na ga ya ɗau maganar nan da gaske, amma ya ƙi. Haka ya mai da abin wasa, ƙarshe dai ga abin da ya janyo mana.
Yanzu wannan magana ya ɗauka wasa?
Wallahi wasa ya ɗauka.
Aunty Zainab, shakka babu wannan Ruƙayyar ita ta yi wa yaya asiri ta juyan mar da hankalinsa ta raba ku.
To kana ganin za mu iya tuhumar ta?
Me zai hana mu tuhume ta bayan ga hujjoji sun bayyana ƙarara? Duk wata hujja da za mu ɗora a kanta, alhakin jurewar yaya ta bayyana. Ko me ya same shi ita ce.
Na yi na yi ya ɗauki maganar nan da gaske. Ya ki ɗauka. Da na fahimci ba zai ɗauka ba, sai na yanke shawarar ɗaukan matakin abin da zai taimake ni. Gashi mutum da na ɗauki matakin, har yanzu ina zaune lafiya ba abin da ya same ni.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. To yau kuma da wace kika zo?
Ina Rukayya?
Me kuma ta yi?
Rukayya ta kira ni a waya. Ta gaya min cewar za ta bi bokaye da malamai domin ta raba ni da mijina. Idan kuma hakan bai yiwu ba, za ta yi abin da za ta sa mijina ya tsane ni. Mafi munin tsana a duniya. Wallahi zan kashe Rukayya ko kuma na batar da ita. Cikin biyu za a yi ɗaya. Ba barazana nake mata ba, da gaske nake. Akan mijina zan iya aikata komai. Ruwanki ne? Ki hana ta shiga sabgata ko kuma ki bata ta ci gaba. Wannan ya rage naki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa aklim li khairin minha.
Tun da na je gidansu na mata wannan maganar, har yau ban sake jin wani abu ba.
Hakan ba yana nufin Rukayya ba ita ce ta juyo wa da yaya hankali ba, ita ce ta raba tsakaninku, kuma ba ita ta raba tsakaninku ba.
Ni ma na yarda da haka.
Na fahimci ba ta da kirki, kuma da dukkan alama za ta iya aikata komai akan.
Duk abin da ya faru, ko ya kai haka ko bai kai ba, ita ce.
Ba za mu ƙyale ta ba, dole za mu ɗauki mataki a kanta.
Wani irin mataki kake ganin ya dace mu ɗauka?
Har yanzu tana nan.
Tana nan mana.
Ina nufin tana garin nan?
Mm, tana garin nan.
Gidansu za mu je yanzu.
Abin da ya kamata a yi kenan.
Magana ɗaya hujja ce, hannu da hannu dabara ce, bakin da ya yi kuka kan yi dariya, ai maganar ciki ma bata ɓuya ba.
Hannu da hannu dabara ce, bakin da ya yi kuka kan yi dariya, ai maganar ciki ma bata ɓuya ba.
Yanzu Buntalo, kin yarda da abin da Zee Baby ta gaya miki kenan?
Ko ban yarda ba, amma bai kamata a ce na saki jiki da kai ba.
Yanzu kina nufin babu yarda tsakanina da ke kenan?
Da akwai yarda mana, amma idan an biyo ta hanyar da ta dace.
Wace hanya?
Hanyar faɗa min gaskiya, Shitu.
Kawai ki ce baki yarda da ni ba, Buntalo. Amma gaskiya kin bani mamaki da kika bari ta raba mu. Da ita ce ko me za ki gaya mata ba za ta yarda ba. Amma ke gashi ta haɗa ƙarya da gaskiya ta gaya miki kin yarda. Kin ga kenan ta yi achieving. Haba Buntalo. Haba Buntalo. Buntalo. Buntalo.
Ka daina matso ni mana, tsaya daga nan.
A faɗa a gane wannan aikin malami ne. In ka bar wa Allah zai maka komai, lokaci ne. Ya kuma lura hujja wannan aikin alkalai ne. Babu hujja to ba a samun dalili. Hujja, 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 kawai sai da hujja. A gurin kalami guda ake samar da
Salamu alaikum. Sannu, sannu. A ƙarin haƙuri. Allah ya ji rai. Da Allah mun ci.
Babu hujja sai kaga an faɗa a danja.
Da Allah muna tambaya ne.
Na'am, Allah ya sa na sani.
Wata baiwar Allah wai Ruqayya.
Ruqayya? Ruqayya ai jiya aka kashe ta.
An kashe ta?
Tabbas an kashe Ruqayya jiya.
Waye kashe ta?
Wata ƙawarta ake zargi ta kashe ta saboda tana soyayya da mijinta.
What?
To amma ya kuke da ita yake?
Ƙawata ce.
Ƙawa?
Mu tafi.
Dare fa yayi, duk abin da zai faru ya kamata ya faru.
Babu abin da zai faru wallahi, Shitu.
Yanzu Buntalo, haka za mu kwana a zaune kenan?
In yadda da kai ka shafa mun masifa?
Wannan mugunta ce kika yi min. Kin san ba za ki yarda da ni ba, kika sa na kori wacce za ta yarda da ni. Wannan ai mugunta ce.
Ni ma fa ba san raina ba ne, Shitu. Ba a san raina haka ta faru ba, kawai kai haƙuri. Kawai kai haƙuri.
To yanzu haka zan sake a gaba ina kallon ki kamar talabijin. To wallahi ba zai yi ba.
Kai Shitu, na rantsi da girman Allah kana matsowa sai na sa maka ihu. Gara na sa ihu mai gidan ne ji halin da ake ciki. Ka dinga ratse min, ka dinga ba da tazara tsakaninka da ni.
To.
Kai ka je ka kwanta mana.
Abban Jiniyo. Abban Jiniyo. Abban Jiniyo. Tashi mu je ɗaki ka kwanta.
Hujja, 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 hujja.
Yawa Maryam, akwai abin da nake so in sani game da mijinki marigayi.
To, menene?
Yana da 'yan uwa ko ba shi da su?
Yana da su. Su biyu ne kawai suka rage masa, mace da namiji.
Amma suna ina? Don ina buƙatar magana da su.
Macen ba lafiyayya ba ce, tana da matsalar ƙwaƙwalwa. Yanzu haka tana gidan gajiyayyu ana bata magani.
Ba mu buƙatar ta. Namijin kuma fa?
Yana umara.
Yaushe zai dawo? Don ina buƙatar magana da shi da gaggawa.
Gaskiya ban san ranar da zai dawo ba, amma yanzu bari in gwada kiran shi. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Hajiya Maryam.
Ya ibada?
Alhamdulillah, ai na dawo jiya.
Oh, masha Allah. An dawo lafiya?
Lafiya kalau wallahi. Tun da na ga kiranki, na san akwai magana. Allah dai ya sa ce mun zaki kin canza ra'ayi.
Alhaji Muntari kenan. Ai mun gama wannan maganan tuntuni. Na kira ka ne akan shari'an da muke yi.
Wani abu ne ya faru?
A'a, ba abin da ya faru. Ka san dai jibin Allah ya kai mu, za mu koma kotu. Shi ne lauyata take so ta yi magana da kai, yanzu ya za a yi?
Aba, wannan ai ba matsala ba ne. Bari na zo gidan naki yanzu.
To shi kenan, na gode Alhaji.
Shikenan. Bari in shiga cikin shirya.
To shi kenan.
Hajiya, amma kin san kawu Mutari jiya ya dawo da dare?
Na sani.
Amma zai je kotu gobe kuwa?
Zai je mana. Duk kadarorin Alhaji da dukiyar shi ai suna hannun shi ne mai magana da yawun Alhaji.
Amma gaskiya ni fa ina jin tsoron kawu Mutarin.
Tsoron me?
Kamar zai iya ba mu matsala a kotu.
Ba wata matsala da zai ba mu.
Kawu Mutari mutum ne kafaffe, mai ra'ayin riƙau, kuma mutum ne mai gaskiya da riƙon amana, kuma mutum ne mai magana ɗaya.
Na sani.
Mutum mai irin waɗannan halayen, gaskiya bana tunanin zai goyi bayan mu a kotu. A shawarce gaskiya a sai shi kamar yadda aka sai kowa.
Alhaji Muntari a saye yake Haidar. Tun kafin ya tafi Saudiya mun gama komai. So babu wani abu da zai faru fa.
Masha Allah. Dama haka nake so na ji Hajiya.
Ka kwantar da hankalinka.
Insha Allah.
Asabe, akwai wata rumfa Alhaji a kasuwar Kurmi. So nake idan an tashi rabon gado Allah ya sa ta shigo cikin rabonmu. Asabe mai asusun sharri. Wannan dalilin yasa nake ƙaunar ki fa ƙawata. Zan kira ki, zan kira. Zan kira. Wa alaikum salam. Alhaji Muntari, amma gaskiya ka shammace ni.
Da aka yaya?
Da ka zo baka jira ni na zo ba.
Gaskiya ne.
Wayan nan fa kawai nake so in gama. Haidar ya kai ni gidanka a kunce jakar a gabana.
Ba komai wallahi. Ai jaka tun jiya ma muka kwance jaka.
To da fatan dai an da lafiya.
Mun gode wa Allah, alhamdulillah.
Allah ya sa an mana addu'a.
Haba. Addu'a ai kin san dole ce.
To Allah ya amsa.
Kai wa kanka, kai wa masoya kuma.
To amma dai yanzu na san ba takanas ka taso ka zo gidan nan ba, daga ina?
Eh, ba takanas nake daga wajen Maryam nake.
To ya kuka yi da ita? Ta amince za ta aure ka?
Ba wannan batun ne ya kawo ni ba.
Wani abu ta ce?
Batu ne akan maganar shari'a.
Ai mutuniyar taki dai goyon bayana take nema.
Ta makara ai, sha sha sha.
To ai bata sani ba ne.
Ta ƙi aurenka kuma yanzu ta zo maka da buƙata? Gaskiya yarinyar nan ba ta da kunya, ko ma in ce ba ta da hankali.
Wato kin san shi makaho baya sanin ana ganin shi sai an zungura. Ai ni yanzu lokaci ne yayi wanda ake masa take da ramuwar gayya.
Ko?
Kwarai kuwa.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Baba Dan Audu, ba ka ƙoshi ba ne kake ɗauka wa yaro tsokar nama?
An kai ka san abincin naku ne gidan masu kuɗi, ɗanɗanon nasa daban ne.
Kawu Ɗan Audu, ba zancen gidan masu kuɗi ba ne ba, daɗin daga sinadarin ne.
Wannan wani irin sinadari ne da wannan?
Dahir Spices shine sirrin girkin kowace 'ya mace.
Shi ne ɗanɗanon da yake gyara kowane irin girki, ba ya kashe kuɗi ba.
Sai ta zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Curry. Dahir Curry. Nemi naku a yau.
Dahir Spices.
Shi ne sirrin gida.
Mafi mishkila.
Girki ya sa kamshin girki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Man shafawa, man shafawa shine man nunawa, mai sanya jiki ya yi luwai-luwai ga kamshi.
Kake kallo?
Kaga fata na sheƙe, kaga mata na baza capacity.
Irin wannan kyau haka? Gaskiya ya kamata ki faɗa mana sirrinki.
Man shafawan Hayal Pomade shine sirrin fatana.
Ya amfani da man shafawa na Hayal Pomade ko kuma Hayal Petroleum Jelly domin baiwa fatar ka kulawar da take da buƙata a kodayaushe. Ana samun sa a shaguna da kantina a ko'ina a ƙasar nan. Domin neman ƙarin bayani, ku tuntuɓe mu kan lambobinmu ko kuma a tuntuɓi manyan dilalinmu Maza Mini Depot, sai Hamir Global Ventures kan Doki, sai Alhaji Sani Isa Anko Asia Group, Alhaji Ado Abdullahi Ɗan Yaro Gidan Tasidi da Muhammad Tukur Shehu Billiri, Alhaji Sani Sabu Ɗan Koli.
Ɗinkin jikina ne ya burge ka ko?
Wani ƙamshin turare ne na jin mai ɗanɗanon daɗi a wajenka da muka yi kilashin. Shin dan Allah wannan turaren tun da nake a duniya ban taɓa jin turare mai ƙamshi ba irin shi. A ina aka samu kuma ya sunansa?
Na ji wani ƙamshi ya daki hancina, kuma ƙanshin mai daɗin yanayi, amma na ji ƙanshin ya fi fita da jikinka bawan Allah, kuma ta yaya zan same shi?
To ai yalla bai, ciwon iri ɗaya ne da ni da kai. Ni ma ƙamshin turaren na ji shine na biyo shi.
Kwantar da hankalinku, turare ne na Baba Gana Borno Family a wannan kasuwa ta Central Market ta garin Katsina. Bari in ba ku number wayarsa sai ku je kuma sai ku siya.
Ba na buƙatar number waya. Ina buƙatar in san inda zan samu wannan turaren a nan. In kuma ba haka ba, in tarkata kai yanzu in tafi da kai station in je rufe ka.
A Allah bai, me ya zafi haka? Kwantar da hankalinku ku duka. Ku zo mu je na kai ku inda nake siya ni.
Bismillah.
Mu je. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Abokina.
Kaga na tafi na dawo.
Eh wallahi.
To.
Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
La. Kaga mun juru. Ya ai wannan turaren na daɗe ina neman shi shago shago ban same shi ba sai a nan.
Alhamdulillah.
Wannan turaren ai shi mai gida nake shafawa mut. Na san in na kai masa wannan zan iya samun ƙarin girma don murnar kai masa jami.
Ga kuma wani sabo, Desire is mine.
A dama na gaya muku, in dai turare kuke so na fesawa da kuma na oil, sai kun zo gurin Baba Gana Barna Family. Saboda haka gani ya kori ji, za ku iya zaɓen dukkanin turaren da kuke so a nan domin ku gwangwaje kanku tare da iyalanku.
Tabbas.
Adres ɗinmu yana nan a Central Market da ke garin Katsina, number G1 A1 26, wato Baba Gana Arabian Perfume.
Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.
Ga masu buƙatar kayanmu na kusa da na nesa, kayanmu za su iya riskar ku a kowane gari kuke a faɗin Najeriya da kuma kowace ƙasa kuke, kayanmu za su zo muku da izinin Allah.
Ya haka? Wallahi ba zan iya ba, na gaji wallahi.
Ka ihe mere ji na-arahụ ụra ebe a? Ejiofor, ka ihe na-eme ebe a? Lekwa moto m gbiri kemgbe. Ị chọghị ịrụ ya?
My body dey pain me.
Ebi ń pààyàn fa.
Ẹ jọ̀ọ́, ẹ má bínú, ó rẹ̀ mí.
Ah, ah, ẹ má dara yín láàmú, mo lóògùn ẹ̀ mọ́ ń bọ̀.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha, ga Rizoli Cafe, yara kuma ku.
Ah! Rizoli Cafe ọ maka. Rizoli Cafe, ị ṅụọ ya na-enwe ukwu mgbu, ịrụcha ọrụ ugbo ịpụta, ị nwere onwe gị, nwee chim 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 chim.
Èmi ò lè fi Rizoli ṣeré o. Ó dáa, ó máa ra yá gágá.
Rizoli Cafe.
E ɓeyda sembe ɓandu.
Rizoli Cafe.
Da gaske yana ƙara kuzari.
Sannan kuma ga daɗi a baki.
Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni.
Rizoli Cafe. Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Hujja, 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 hujja.
Hujja, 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 hujja.
Sai da hujja ake samun dalili.
Wannan ƙauyen da za mu je, kawai dai kana so ka wahalar da mu ne. Ko mun je ƙara tabbatar maka da za su yi, ni ce dai matarka.
Ba ke za ki gaya mana yadda ba, don haka ki rabu da ni kawai.
Ya zan rabu da kai kana mijina? Ai babu wanda ya isa ya raba mu.
Wallahi dole sai kin rabu da ni, tunda ba tare aka haife mu da ke ba.
Ba tare aka haife mu ba, amma ai katangar aure ta kewaye mu.
Kin san Allah? Idan kika ƙara cewa ni mijinki ne, za ki fitar min daga cikin motata.
Zainab, yi masa shiru, kada ki sake magana don Allah.
Wannan aikin malami ne, in ka bar wa Allah zai maka komai, lokaci ne. Ya kuma lura hujja, wannan aikin alkalai ne. Babu hujja to ba a samun dalili. Hujja, hujja.
Motar nan ba akwai matsala. Ke? Akwai matsala motar. Ki za mu zuwa mu.
Da ake samar da hujja.
Kuma gashi yanzu ba mu sani ba ya mu samu bakaniki da zai duba mana, amma je ka duba mu gani ko Allah zai sa. Kuma gashi waɗannan sun yi mana nisa wallahi. Ba mu san yanzu, to yanzu ina za a samu bakaniki kenan?
Oga, sai dai in ɗan acaɓa za mu tare ko za su kai mu gun Masu kanikawan mu ɗauko bakanike ko?
Kai, ba mai lamba ɗaya daga cikin su ne a wurin ku? Da Allah ku kira mana su.
Wallahi oga, ba mai lambar sa a cikin mu.
Ai ka ji aiki. To ai ku ya zama dole sai sun dawo baya inda sun ban mu anan. Wa alaikum salam.
Yalla bai, lafiya, me ya faru?
Motar mu ce wallahi ta ɗan samu matsala.
To yanzu a ina za mu samu mai gyara?
Lalle ku da ce za mu samu mai gyaran nan da ya taimaka mana gaskiya.
Da Allah abokina, ina za mu samu mai gyara kwa?
Gaskiya mai gyara inda suke da nisa.
To ka taimaka ka kira mana su mana, in ya so ko biyan ka ne sai mi.
To tunda za a biya, bari in je in nemo wasu.
To mun gode da Allah, kai muke jira. Sai ka dawo.
Abban Jiniyo.
In dai ke ba maiya bace, ya kamata ki rabu da ni. Don girman Allah, in dai har kina da zuciya, babu ruwanki da ni, dan Allah ƙyale ni.
Ko da ni na rabu da kai a karan kaina, auren da ke tsakanina da kai ba zai rabu ba. Dole zan ci gaba da hidimta maka.
Allah sarki. Ai mintuna kaɗan suka rage. Saura kaɗan. Weta mu je nan garin. Dole sai kin rabu da ni, sai na zama babu ni babu ki.
Kar ka yi tsammanin zuwa garin nan zai sa in rabu da kai, sai dai ma ya ƙara haɗa mu guri guda.
Allah sarki. Wannan nacin naki da kike yi shine yake ƙara tabbatar min da cewa ke ba Zainab ɗina bace. Saboda Zainab ɗina ba me naci bace irin ki. Ba ta da naci wallahi.
Ni mai yarka ce, a zan ka zan rabu da kai?
Ranka ya daɗe. Dan girman Allah ka taimaka ka raba ni da wannan baiwar Allah. Ta fita daga harkata dan Allah.
Kai. Allah wannan ba aikin ba ne kaji. Ka bar mu yi aikin mu.
Yawa Allah bai yi mata ki.
Shikenan an gama ko? Kaga sallame shi da Allah.
Abban Jiniyo.
Maman Jiniyo. Maman Jiniyo.
Kai. Wannan gayan fa ya fara hukunta kai. Allah malam zo kauce mutum bai mai aikin.
Anan na ganta wallahi. Umar. Yanzu na ganta Umar. Ba na ganta a nan gurin. Na ga Maman Jiniyo a nan. Umar. Halifa. Na ganta a nan gurin wallahi ita ce.
Maman Junior na shiga mota fito Maman Junior. Kaga ina gaya ma wannan ɗan sandan wallahi ka bi shi hankali. In ka saki ka muje kawai nan jikinka zai gaya ma.
Anti Zainab, yau ke ne a gari? Sanne da dawowa. Yau sanne da dawowa.
Ka gani ko? Amsa ta fara tabbata tun kafin a je ko ina.
Bashi ma Umar, tukunna ma sai mun shiga gida mama za ta tabbatar mishi.
Wallahi kana wahalar da mu. Wallahi. Amma in dai har wannan magana ta kasance mata ce wannan yarinyar, wallahi tallahi sai na hukunta ka wallahi, saboda kana wahalar da hukuma. Lokacin da ka je ka aure ta, wa sani ma ko auren bariki kuka je kai, ka zo kana ta wahalar da mutane. Ita hukuma ba ta san irin wannan iskancin irin naku. Aba da Allah, ba dan ina ganin girman oga ba wallahi, ni ba zan zo wannan wahalar ba Allah. Ta wahalar da mutane kawai.
Zainab.
Na'am.
Lafiya na ganki da tsakar rana haka?
Wallahi taron muke da su Nazir.
Ina ji dai lafiya ko?
Akwai matsala gaskiya.
Matsala kuma? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To wannan shine abin da yake tafe da mu.
Wannan Zainab ce. Ni na haife ta. Ka daina kokontun komai Naziru. Ita ce matarka. Ita ka aura. Mu kuma muka tabbatar maka da haka. Idan ka tambaya duk inda ka je haka za a gaya maka ko da gidanku ne.
Wallahi Umma ba laifinsa ba ne. Duk abin da kika ga yana yi juyan mar da hankali akai.
Daga bayaninku na fahimci hakan. Ya zama tilas ku tashi ku nema mai magani.
Yallaɓai, ka ji gaskiyar zance kenan.
Haka ne. To, mu za mu koma insha Allah.
To Allah ya kiyaye hanya. Mun gode sosai, Allah ya tsare.
Amin.
To, Umma za mu koma.
Ranka ya daɗe, mun je mun samu hujjoji, kuma duk hujjojin da muka samu sun tabbatar mana da cewa wannan yarinyar matarsa ce.
Good. Shikenan ko yanzu hankalinka ya kwanta? An je din iyayen sun tabbatar, to alhamdulillah. Shikenan ko?
A'a, ranka ya daɗe. Ni ban yarda da wannan hukuncin ba. Ban yarda da wannan hujjar da aka samo ba, saboda wannan ba matata ba ce.
Nazir, kana ji, zan baka shawara. Ka yi haƙuri. Idan ma wani laifin taimaka, ka yi haƙuri ka koma gida, a hankali za ku sasanta tsakaninku.
Yalla bai, ka yarda da ni dan Allah. Wallahi ba matata bace, ban san ta ba. Ban san ta ba. Umar, ku ga musu magana Hanifa.
Dole ka karɓe ni. Dole ina tare da kai. Haba abban Jiniyo. Laifin me na maka? Idan ma aure kake so ka ƙara, ba ni da matsala da hakan.
Ke kake sake mun magana. Ki fita daga sabgata. Yalla bai. Ka raba mu dan Allah, ka raba mu. Umar, a raba mu da yarinya
na gaji a raba ku ba. Ka yi haƙuri. Ka ɗauki abin nan a kaddara. Ka je ku zauna lafiya.
Wallahi bana so, in dai hukuma tana aikin ta, a raba mu yanzu a nan gurin, a raba mu.
To za a raba ku?
Bana so, ban san ta ba, bana son ta, na tsane ta. Na tsane ki wallahi.
Kawai ka tsaya mana, a'a. Da abubuwan da ka kawo, duk hujjojin da ka ce aje ai daga kan yaronka ya tabbatar mamansa ce. An tashi an tafi gidanka an ga hotonta. Ka ce baka yadda ba, a tafi wajen iyayenta, iyayen sun tabbata, mai gadin gidanka ya tabbata. Me kake so a yi? Ke ki bi shi, mijinki ne, duk abin da zai shaye shaye ke yi. Ki bi shi gida.
Yalla bai, wallahi in ka ce ai haka, wallahi za a samu matsala. Shikenan zan tafi, ta bi ni. Matsa na wuce.
Ba zan matsa ba.
Ki matsa na wuce nace.
Ba zan matsa ba.
Kin ga idan baki daina bina ba, idan baki matsa mun na wuce ba, dan kai ki gaban ya kashe matata Zainab Wakili.
Ok, kai ne ka kashe matarka Zainab Wakili. Ko Naziru, yadda ka kashe matarka Zainab Wakili, dama kai ka kashe matarka?
Ni na kashe matata Zainab Wakili. Ni na kashe ta da hannuna. Aka ce labai. Ku matsa mu. Ku sa ni a gaba. Gari na gaya muku gaskiya. Idan ma kashe ni za ku yi, kashe ni na huta.
Ya aka yi kashe matarka Zainab Wakili?
Na tsinci kaina a duniyar da ba tawa ba, amma na fi son zamana a cikin ruwa fiye da waje.
Bil Adam, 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 bil Adam. Na sha wahalar rayuwa ta kan tudu da ruwa.
Ni da kuke gani na kwanta da bokaye sun fi 20.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma na yi matuƙar mamaki matuƙa, saboda babu irin maganin da ban bata ba, tesis ba abubuwan da ban yi ba, amma wallahi tallahi abubuwa sun ci tara.
Wake wace irin yarinya ce da ba ta son yin ibada akan lokaci? Yanzu haka baki sallah asuba ba.
Abba, yanzu nake so in je in yi.
Kin san ƙarfe nawa ne yanzu take cewa yanzu zaki so ki je ki yi?
To amma bata san ina ne garinsu ba, bata san iyayenta ba, ba za ta iya gane kowa ko komai ba.
A gaskiya bata san kowa ba don ba ta gane kowa.
Da ka san wace ce kake tare da ita a gidanku, da tuni kun rabu da ita. Kana tare da wata halitta ce guda biyu, ɗaya bil adama, ɗaya kuma jini.
Ni kake cewa zaka ci mutunci na har kana iya nuna min yatsa akan wannan yar iskan da bata da asali?
Ashe Faruk, da hankalinka da tunaninka zaka jawo mana masifa ka kawo mana cikin gida? Ka ɗauko mai ya kawo mana gida.
Bil Adam, bil Adam, bil Adam, bil Adam.
Ba na cin wannan abun. Ba zan ci wannan kifin ba. Akwai amana
Bil Adam, bil Adam, bil Adam, bil Adam, bil Adam, bil Adam, bil Adam,
Bil Adam, bil Adam, bil Adam.
Bil Adam, bil Adam, bil Adam.
Malam, kakka raina min hankali. Ina so ka sani ina da masoyan da suke so na suna kuka da hawayensu. In so su na ƙin yi soyayya da su.
Faruk, lafiyarka kuwa? Me kake yi a nan wajen? Ka zo ka keɓe da yarinya a cikin lungu, ko kai ma baka da hankalin ne?
Faruk, ka daɗe baka ɗauki mataki a kaina ba. Na faɗa in dai akan wannan tsinanniyar yarinyar ce. Na faɗa, Faruk.
Wace ce ke ni? Hajiya, ki ja ma anti Atika kunne. Ta cire idon ta kan fata, idan ba haka ba wallahi zan mata rashin mutuncin da har ta mutu ba za ta manta da ni ba.
Haba anti, me yasa kike irin
Fanta, Fanta, Fanta.
A cikin wannan duniyar wani ke rayuwata.
Bil Adam, bil Adam, bil Adam, bil
Shiri da kuka kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.